Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Gwamnatin Neja ta ce za ta riƙa bayar da lada ga masu tsegunta mata bayanai. Sojoji sun hallaka 'yan bindiga 20 da suka yi ƙoƙarin kai hari NDA. Sanata Shatima ya ce lokaci yayi da 'yan arewa za su biya Tinubu alherin da ya yi musu. A labarin ƙetare kuwa, 'yan sanda sun kai su mame fadar shugaban ƙasar Peru, sai kuma a fagen tamola inda Arsenal ta sayi sabon mai tsaron raga. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnatin jihar Neja ta sanar da bayar da lada ga duk wanda za su riƙa tsegunta mata bayanan sirri kan ɓata gari da suka matsa wa jihar. Babban jami'ar watsa labarai ta gwamna Mary Noel Barji ita ce ta shaida manema labarai hakan a ranar Asabar cewa an ɗauki matakin ne sakamakon ƙaruwar har-hare da ake samu a 'yan makonnin nan. Ta ce gwamna Sani Bello ya sanar da ko ya samar da wani ɗaki na tura bayanai na sirri ga jami'an tsaro domin kai ɗauki cikin gaggawa. Da aka tambaye ta nawa ne ladan da za a riƙa bayarwa, sai ta ce ba wannan ba ne mafi muhimmanci, zaman lafiyar mutane shine mafi a'ala. A duk ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara ne ake bikin ranar rediyo ta duniya. Rana ce da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe musamman don tunawa da tasirin kafar rediyo ke yi wajen wato sauya rayuwar jama'a da kuma irin rawar da take takawa wajen bayar da bayanai wato bayanan abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. A Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, rediyo na ci gaba da jan zaranta a matsayin kafa mafi yawan mabiya da tafi bayar da bayanai ga jama'a. Comrade Bashir Dauda, sakataren ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, ya shaidawa BBC cewa a yammacin Afirka, rediyo ita ce kafa wadda akasarin al'umma ke saurare da samun ilimi da kuma samun nishaɗi. Comrade ɗin ya ce rediyo na matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da irin shirye-shirye da ake gabatarwa a rediyo. Ya ce akwai abubuwa da dama da shi kanshi duk da iliminsa yake amfanuwa da su, sai a rediyo yake ƙara fahimtar su, kamar wato misali shirye-shiryen da suka jibanci kiwon lafiya da yanayin zamantakewar al'umma. Comrade Bashir Dauda ya ce wani tasirin na rediyo shine kafin ka ga mutum ɗaya yana karanta jarida, sai ka ga mutane 100 suna sauraron rediyo saboda sauƙin ta'ammali da take da shi. Ya ce ita fa rediyo ba ta buƙatar komai sai batir wadda idan ka siya kasa sai su yi maka mako 2 kana jin rediyo da su. To amma idan mutum ba wato talabijin zai kalla ko kuma irin wayoyin salula na zamani zai riƙa amfani da su wajen samun labarai, to fa sai ya yi amfani da wutar lantarki. Comrade ya ce yawancin mutane karkara da rediyo suka fi samun labarai har ma su samu wato su san me duniya ke ciki, domin ba kowanne ke da ilimin da zai duba labari a jarida ko ta wayar salula ba. Wasu da aka ji ra'ayinsu kan irin tasirin da rediyo ke da shi a rayuwarsu sun ce ba ƙaramin tasiri take yi ba, saboda ita ce wadda talaka wato talaka ma zai iya mallaka, sannan ba a saka mata wani kuɗi kamar wayar salula wadda idan kana son ka karanta labari sai ka sayi data. Masu sauraron rediyo sun ce ko rigar Fulani ka je rediyo za ka tarar, kuma tana taimakawa wajen haɗa kan al'umma, sannan ita ba ta ƙarya kamar yadda kafafen sada zumunta ke yi. Rundunar sojin Operation Thunder Strike sun hallaka akalla 'yan bindiga 20 da suke ƙoƙarin kai hari makarantar horar da sojojin Najeriya wato NDA da ke jihar Kaduna. Wani rahoton PR Najeriya ya bayyana cewa 'yan bindigan kimanin 50 kan babura sun dimfari makarantar ne da yammacin Alhamis suna ƙoƙarin shiga. Sojojin sun samu nasarar kawar da 'yan ta'addan ne sakamakon bayanan sirri da suka samu na cewa an ga 'yan bindiga suna ratsawa cikin daji. Rahoton ya ce kai tsaye aka tura jiragen sojin sama don ragargazar 'yan bindigan. An tattaro cewa sun taso ne daga ƙauyen Damari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar.
Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya siffanta wato gobarar da ta tashi a wani ɓangare na gidan shi da ikon Allah. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ya ƙara da cewa ba a san abin da ya haddasa gobarar ba saboda lokacin da lamarin ya auku babu wutar lantarki. Da farko dai wata majiya ta wato da ta roƙi a sakaye sunanta ta ce wutar ta fara ci ne a sashin makarantar Islamiyya da ke gidan. Haka zalika an ga bidiyon gobarar da aka wallafa a shafinsa na Twitter inda samari suke ƙoƙarin ganin wutar bata shafi sauran ɓangarorin gidan ba. Gobarar dai ta tashi ne a ranar Asabar amma bata yi wato asarar wato bata shafi ran kowa ba. Tsohon gwamnan jihar Borno Sanata Kashim Shettima ya ce wannan lokaci ne da 'yan Arewa za su nuna goyon baya ga jagoran jam'iyyar APC mai neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Sanata Shettima ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawa ta musamman da ya da jaridar Daily Trust. Gwamnan wanda yana ɗaya daga cikin gwamnonin ANPP uku da suka koma APC bayan rugujewar tasu jam'iyyar a lokacin gamayyar da aka yi ta jam'iyyu wato a zaɓen shekarar 2015, ya jaddada cewa wannan lokaci ne da ya kamata a biya Tinubu wahalar da ya yi na cika dogon burin shugaban Najeriya na yanzu shugaba Muhammadu Buhari. An yi amannar cewa shugaba Buhari da Tinubu ne mutum biyu da suka fi kowanne mahimmanci a tafiyar APC a shekarar 2013, wanda gamayyar su ta kai ga Buhari ya samu shugabancin Najeriya. Ya ce babu shakka Buhari na da farin jini a arewa, akwai mabiyansa kusan miliyan 15 a yankin, amma hakan bai sanya ya zama shugaban ƙasa ba sai da ya haɗa hannu da 'yan siyasar sauran ɓangarorin kudanci da sauran yankuna aka sauya masa fasali tukuna ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2015. To a labarin ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kai su mame fadar shugaban Peru da nufin aiwatar da bincike game da zargin tafka almundahana a kamfanin mai na ƙasar wato Petro Peru. Sun kuma ƙwace wasu takardu yayin kama wasu shugabannin kamfanoni 14. Masu gabatar da ƙara na zargin shugaba Pedro Castillo da yi wa wani ɗan kasuwa Samir Abuye hanyar samun wata kwangila ta dala miliyan 74 a watan Oktoba don samar da man fetur ga Petro Peru. Masu gabatar da ƙarar sun ce suna da shaidar da ke nuna cewa shugaban ya gana da shi kuma ya yi amfani da ƙarfin ikonsa wajen ganin cewa shine wanda ya yi nasarar samun kwangilar. To sai dai shugaban ɓangaren masu sassaucin ra'ayi ya ce binciken wani ɓangare ne na yunƙurin ɓata masa suna da kawo cikas ga gwamnatinsa. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar New England Revolution ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta Matt Turner ya rattaba hannu a ƙungiyar Arsenal. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na yanar gizo a ranar Juma'a. Idan za a iya tuna cewa Arsenal na zawarcin Turner tun a watan Janairu, kuma ƙungiyar MLS ta tabbatar da cewa ɗan wasan ɗan Amurka zai koma ƙungiyar ta Arsenal a bazara. Sanarwar ta ce New England Revolution ta amince da sharuɗan Matt Turner ya koma Arsenal ta gasar Premier a Ingila a lokacin bazara kan kuɗi da ba a bayyana adadinsu ba har sai an kammala gwajin lafiya. Ta ƙara da cewa Turner, gwarzon golan MLS na shekarar 2021, ana sa ran zai koma Arsenal a ƙarshen watan Yunin shekarar 2022 nan da muke ciki. Arsenal dai ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 5.800 wadda zai haɗa da ƙarin fam miliyan 2 na tallace-tallace ga Turner. To wannan labari na siyan sabon ɗan wato mai tsaron baya a ƙungiyar Arsenal shine kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi cikin labaran na tashar Unity TV a yau. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.